سويا.
Hasbu. Alhamdulillah, sallallahu wasallam ala rasulillah nabina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Dan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau muna ranar Juma'a, watan Ramadan yana da kwana 21, 1446 Hijiriya, kuma yau muna 21 ga watan uku, shekara ta 2025 miladiya. A tafsirinmu da muke gabatarwa a nan Savannah Bank, wanda hankali a hankali muna tahowa gangara, kamar yadda muka faɗa a farko, insha Allah za mu yi zama 26 kenan a tafsirin yamma. Idan muka yi wannan zaman, saura zama biyar gaba ɗaya. Shi kuma tafsirin dare za mu yi zama a 25, saboda shi ake fara rufewa. Shi kuma har da zaman yau saura zama biyar gaba ɗaya. Wataƙila Allah cikin ikonsa zai ba mu ikon kammala Suratu Maryam a tafsirin yamma, wanda jiya mun tsaya aya ta 40, amma akwai kwantan bayanai na tun daga aya ta 36 da 7 da 8 da 9, 40. To don haka yau insha Allah malam zai ƙara karanto mana daga zalika Isa ibn Maryam zuwa inda muka tsaya jiya, don mu haɗe bayanin mai ɗauraya baki ɗaya. Bismillah.
ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه، هذا صراط مستقيم.
فاختلف.
فاختلف الأحزاب من بينهم، فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا، لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين.
وأنذرهم، وأنذرهم.
وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة، وهم في غفلة وهم لا يؤمنون.
A Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labarin Annabi Isa, na Maryam, da yadda ta haifi Annabi Isa. Sai Allah ya ce zalika Isa ibn Maryam, wannan shine Isa dan Maryam, qaulul haqqi alladhi fihi yamtarun, kamar yadda yake a wata qira'a, ko kuma qaulul haqqi alladhi fihi yamtarun, qira'ar Ibn Amir da Asim. Mun yi taujihin waɗannan qira'o'in guda biyu. To Allah sai ya kawo abin da yake bata abin da Kiristocin yau suka tafi a kai na cewa Annabi Isa Allah ne, wasu kuma sun tafi akan cewa Annabi Isa ɗan Allah ne. Maganan Trinity dogma, aƙida ta Trinity, Allah ɗa, Allah Uba, Allah Ruhi mai tsarki. To idan ba ku manta ba, ya kamata ita wannan aƙidar a same ta a cikin saƙon da Annabi Isa ya zo da shi, kuma wanda suka fi cancanta da su ba da labari su ne wanda suka rayu da Annabi Isa. To magana ta dan Allah shine, hatta a saƙon Annabi Musa, wanda yake kamar saƙon Annabi Isa ya zo ne ƙarƙashin inuwar wannan saƙo na Annabi Musa alaihi salam, babu batun cewa Allah yana da kishiya ko yana da ɗa, ma'ana a ce ko Maryamu Allah ko a Isa Allah ko Isa ɗan Allah, babu ita.
Haka zalika a saƙon da aka muka samu a yanzu cewa shine saƙon Annabi Isa. Na gaya muku shi ya kamata mutum ya fahimci in aka ce Bible, mai ake nufi da Bible? Ba fa kaman Ƙur'ani ba ne. Shi Ƙur'ani littafin Allah ne da ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kai tsaye daga wajen manzo Allah aka koyi Ƙur'ani, kuma sahabbansa ne suka koya, kuma dubban sahabbai. Da haka ba magana a ce wannan ya manta. In wannan ya manta, wannan ya riƙe. Kuma a lokacin aka dinga rubuta shi. Bayan tafiyarsa sallallahu alaihi wasallama, bayan ya koma ga Allah, lokacin Sayyidina Umar aka sake rubuta shi, aka haɗe shi a guri guda, ya zama ana da master copy. Lokacin Sayyidina Usman kuma aka zo aka yi standardizing ɗinsa, ma'ana gudun kan wannan ya karanta da waccan lahajar, wannan ya karanta da waccan lahajar, ko wannan ya buga kuskure saboda shi ba Balarabe ba ne. Aka tsaya aka rubuce shi da irin yanayin salon da manzala sama ya karanta. Idan salon ya fi dacewa da yanki kaza, to sai aka yi musu salo irin wannan. Da aka sai zama mushaf ɗin Makka ya sha bamban da mushaf ɗin Kufa, amma kuma waɗannan harafan da ake da bambanci tsakanin mushaf ɗin Madina da na Makka da na Kufa, dukkansu akwai wato dalili na yankan shakku da ya nuna manzala sama duk ya karanta da su. Saboda mu bambancin kira'at ba saɓani ba ne. Alƙira'atani kan riwayataini, ƙira'a guda biyu kamar ruwaya ce. Za ga wata ƙira'a tana fassara maka wata, in ka haɗa su gaba ɗaya sai su baka cikakkiyar ma'anar da kake buƙata. Haka ba contradiction. Shi kuma Bible, kamar yadda muka gaya muku, gabaki ɗaya Bible sai bayan Annabi Musa, Annabi Isa alaihi salam da shekaru, kuma kowa ya rubuta nasa. Kuma isnadin da ya zo a yanzu haka babu isnadin Bible kwata-kwata. Muka ko lokacin da za a rubuta Ƙur'ani, idan ka zo da aya tukunna sai an tabbatar da cewa an santa, an haddace ta a haka. In za ka ta kace sanda aka saukar na rubuta ta, ga ta nan. Farko sai an karɓe ta tukuna, an karɓe ta sai an ɗora ta akan wasu matakai, kuma sai ya zama ba kai kaɗai ne ka riƙe ta ba. Da haka wani ta da ƙura da ake a ce wani waye ya zo da takarda kusan gara ta cinye rabinta, gara ta cinye rabinta a iya abin da ya rubuta, amma kuma dama ai ba da wannan aka dogara ba, da hadda aka dogara. Wannan wani supportive evidence ne, wata hujja ce da za ta ƙarfafi a yi riko da wannan abin, amma ba wai ita ce kaɗai hujja sai da ita za a kafa hujja ba. Shi yasa Ibn al-Jazari a cikin Jazari yake cewa: wa kullu ma wafaqa wajha nahwi wa kana lirrasmi ihtimalun yahwi wa sahha isnadan huwa al-Qur'anu fa hadhihi thalathatu al-arkan. Dole sai abu ya cika wannan ka'ida yake zama Qur'ani. Wa sahha isnadan, sai ya ma isnadin ya inganta cewa manzo Allah suma ya karanta a haka, kuma bitawatur. To a nan ita Injila, na gaya muku, za ka yi mamaki me bambanci tsakanin Tsohon Alkawari da Sabon Alkawari. To shi Tsohon Alkawari, Old Testament, daga baya ne aka yi ƙoƙarin jan hankalin Yahudu ta hanyar shigar da littafin Annabi Musa alaihi salam a cikin jerin littattafai na saukakkun littattafai, ba don ko ba sai don isti'tafan lahu, wanda sai aka shigar da labaran Annabi Musa da Bani Isra'ila a cikin littattafai biyar. Littafi na farko, littafin Farawa, shine Book of Genesis, wanda ya ƙunshi tarihin duniya da yadda aka halicci duniya da sauransu. Sai littafin Fitowa, Exodus, shine na biyu, wanda fitowar Bani Isra'ila daga Misira. Da mu kuma da Qur'ani a Suratul Baqara da Araf ai da an ba mu labari da Ma'ida ko. Sannan sai aka ɗauko littafi na uku, shine a Leviticus, shine Sufurul Lawiyin, shi kuma jikokin Annabi Yaqubu ne da tarihinsu. Sai kuma littafi na huɗu shine littafin Lambobi, Book of Numbers. Sai littafi na biyar kuma shine Sufur Tasniya, Book of Deuteronomy. Shine da a can tsofaffin Bibles da a fassara Hausa suna cewa Kubuwar Shari'a. To daga baya kuma sun yi review, sun caccanja tsofaffin tsohuwar Hausar da ba amfani da ita, suka da ita, ya zama Maimaicin Shari'a. Kusa lokacin da Annabi Musa ya zo ya watsar da allunan nan, Ya kama gemun Annabi Haruna bayan ya tarar da an yi bautar gunki, an yi bautar ɗan maraki. Ai daga baya Allah ya sake dawo masa da shari'a. To wannan su ne asfar guda biyar na tsohon alkawari. Abinda ake nufi da tsohon alkawari kuma su ne a littafin Injila, a Taura da Allah ya sauka wa Annabi Musa. To daga nan kuma sai aka ci gaba da jero maka annabawa na Bani Isra'ila. Akwai littafin Joshua, shine Yeshua. Akwai littafin alƙalai. Kusan lokacin da Allah ya yanke, ya tsaida aiko annabawa a Bani Isra'ila, an yi lokacin asarul quda. To akwai littafin alƙalai, akwai sufuru Ra'uf, shine Ruth, akwai sufuru Samuel. A haka dai aka yi ta kawo annabawa har izuwa annabi na ƙarshe, shine Malakai ko Malaki, muna ce masa Malaki. To wannan duka abin da yake cikin tsohon alkawari babu labarin cewa Allah uku ne. Wa inna Allaha rabbi, Ubangiji na ɗaya ne, wa rabbukum, kuma shine kaɗai Ubangijinku, ba shi da abokin tarayya. To shi kuma sabon alkawarin an fara da littattafan almajiran Annabi Isa. Akwai littafin Matta, shine na farko, wanda yake da surori 28. Akwai littafin Murkus, shine na biyu. Akwai littafin Luka, shine na uku. Akwai littafin Yohana, shine na huɗu. Wayannan su ne littattafan manzanni na Annabi Isa. Ragowa kuma duka labarai ne. Sai a tafan maka Act of Apostles, ayyukan manzanni. Sai a tafan maka wasiƙar Paul zuwa ga mutanen Roma, Roma shine Romans kenan. Sai a tafan maka wasiƙar birnin Paul ta farko zuwa Korantiyawa, wasiƙarsa ta biyu. Duka shine Bible ɗin. To a nan ashe idan za mu dogara da hukuncin da Annabi Isa ya zo da shi, to kamata ya mu koma cikin littafin Matta ko Yohana ko kuma Luka ko kuma a wane ne wayannan guda huɗu, ko Murkus ko Markus, duka suna faɗa. To dukkansu wayannan littattafan guda huɗu wanda su ne dogaro, ba wanda aka rubuta shi a lokacin Annabi Isa, sai bayan Annabi Isa da zamani mai tsayi. Kamar yadda na gaya muku, na gaya muku cewa an rubuta littafin Matta shekara ta 39 bayan ɗaukaka Annabi Isa. Wannan shine littafin Matta kenan, wanda kuma littafin Matta, Book of Matthew, shine na farko. To sannan littafin Markus ɗin shine littafi na biyu, shi kuma shekara 61 bayan Annabi Isa aka rubuta shi. To isnadin da yake tsakanin waɗanda suka rawaito shi da wanda ya rubuta shi da Annabi Isa munqati'un jiddan, ba isnadi ne muttasil ba. Sannan sai littafin shi likita Luka, wanda mutumin Antakiya ne, ba Yahude ne muta'assib akan Yahudiya, kuma bai ga Annabi Isa ba sai daga baya. Shi ma kuma izo in rubuta littafinsa, wanda littafinsa sai bayan mutuwar abin nan Peter ma sannan ya rubuta shi, wanda shi kaga ya kamata a ce tabi'i ne, ba ma sahabin Annabi Isa ba ne shi Luka din. To sai kuma littafin Yohana, shi kuma shekara ta 96 ko 98 bayan Annabi Isa sannan aka rubuta littafin Yohana. To a nan idan ka ɗauki waɗannan littattafan guda uku gaba ɗaya, da Luka da Matta da Markus da Luka, gaba ɗayansu babu maganar Trinity a cikinsu. Inda aka samu maganar Trinity, Allah uku, shine a cikin littafin Yohana, wanda shi kuma littafin Yohana dama shine ya fice da saɓani, ya rawaito waɗansu ruwayoyi wanda asalinsu babu su a cikin littattafan nan guda uku. Ga duk wanda yake karanta Bible a tsanake zai ga cewa akwai wasu khasa'is, wasu kissoshi wanda a iyanan kaɗai aka same su. Kawai misali kissar juya ruwa ya koma giya, wanda yake cikin Yohana a Sura ta 2 aya ta 1 zuwa ta 12, da labarin wannan matar mazinaciya a cikin Yohana Sura ta 7, Wanda daga baya ma an ɗan yi wasa da waɗansu daga cikin ayoyin da suke ciki. Ka kusan shi ana yawan akan caccanja shi, akan haɗu a sake duba. To zancen Allah zai yi wa a duba shi? Kusan lokacin da sarkin Ingila James ya taɓa yin taro da gangami na a tsaya a tsaftace Bible saboda ana yawan samun contradiction da matsaloli, aka zauna aka gyara shi, aka yi komai, ya zama yanzu ba shi da matsaloli. To kuma sai da bayan an gyara shi sai matsaloli suka zo suka yi ta faruwa, suka yi ta faruwa, suka yi ta faruwa. Ƙarshe sai daga baya aka dai sake yin taro na alarammomi da manya-manyan fada-fada daga ɗariƙu da mazhabobi da ƙungiyoyi daban-daban na Kiristoci. Duk wanda ya isa sai da aka kirawo shi, aka zauna, aka ce a ɗauki wannan King James Version ɗin, wannan kwafi na Sarki James, sarkin Ingila, a sake duba shi dai, inda hali a sake masa gyara, a yi review. To suka zauna suka yi review, suka fitar da kwafi wanda yake gyararre, wanda ake ce masa an-nuskhatul qiyasiyatul mu'tamada, Revised Standard Version, RSV, wanda a bayaninsu na ƙaddamar da shi wannan ɗin suka ce duk da cewa wato bugun Sarki James an yi ƙoƙari da gaske, to amma shi ma yana ƙunshe da waɗansu bala'o'a a cikinsa, yana ƙunshe da great defect. Mu kuma a hadisi mun fi kowa sanin yake nufi da defect. In mun ce defect muna nufin illa, shine as-sababul khafiyul ghamid, as-sababul khafiyul ghamid alladhi yaqdahu fi sihhati an-nass ma anna adh-dhahira as-salamatu min. Shine wani dalili ne boyayye rikirkitacce wanda yana iya haifar da tangarɗa wajen ingancin magana, kuma amma a zahiri ba kowa ne yake gane shi ba. To su da kansu shahida shahidun min ahliya suka faɗi haka. To da haka shi yasa an ɗan ciccire wasu abubuwa, an gyara wasu abubuwa. Da haka ba abun mamaki ba ne ka ji a evangelist mai wa'azi da Bible wanda yake Kirista ya fake da abin da ya zo a cikin littafin Yohana na maganar cewa Allah uku ne don ya tabbatar da wannan aƙida. To amma ka ce masa ya kawo maka ita a cikin ragowar, farko dai tukuna ya kawo maka ita a cikin shari'ar Annabi Musa, tunda yana kafa maka hujja da ita, babu ita. Ya kawo maka ita a cikin ragowar littattafan, ba zai samu ba. To kai kuma da zai tambaye ka sai ka ce to ni kuma zan kawo maka a cikin tsohon alkawari da sabon alkawari inda aka tabbatar da cewa ba zai yiwu bayan Allah a samu wani Allah ba. Ala sabilil misal, ka fara da littafin maimaicin shari'a, shine Book of Deuteronomy, Tasniya, littafi na 4, abin nan sura ta 4, aya ta 39, kusa da ƙarshe ƙarshensa. A ciki yake cewa ka sani, fa'alamil yauma wa raddid fi qalbika, ka sani kuma ka maimaita a cikin zuciyarka, annar rabba huwal ilahu fis sama'i, cewa Ubangiji fa shine Allah a sama, min fauku, kuma shine a can saman kowa, shi kadai ne Allah. Wa alal ardi min asfalu, kuma a ƙasan ƙasa ma, daga ƙasan nan da muke takawa da can ƙasa, laisa siwahu, ba wani in ba shi ba. Kaga wannan me yake nuna kenan? Wa huwa Allahu fis samawati wa fil ard wa huwa alladhi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilah. Wannan a cikin Book of Deuteronomy chapter 4 verse 39. To sannan ka tafi kuma cikin littafin a Book of Isaiah, littafin Ash'iya muke ce masa, a ka tafi sura ta 43 daga aya ta 10 zuwa aya ta 13, wanda Allah da kansa yake magana a yanda littafin yake cewa, yake gaya wa bani Isra'ila, yake cewa, wai Allah yake gaya musu yake cewa, antum shuhudi, you are my witness, ku ne shaiduna, ya ƙulun rabbu, says the Lord, haka Allah ya ce. Sai ce wa abdi alladhi ikhtartuhu likai ta'rifu wa tu'minu bi wa tafhamu anni ana huwa, kuma and my servant whom I have chosen, shine Annabi Isa kenan ba, and believe me, Ba na turo shi ne don a bauta masa a madadina ba, a'a, ku san shi, ku san ni saboda wa'azin da zai muku, kuma ku yi imani da ni. And understand that I am he, kuma ku fahimci cewa ni ne shi, ma'ana ni ne abin bauta. In baka gane ba, sai yake cewa qabali lam yusawwar ilahun wa ba'di la yakunu. Kafina babu wani Allah da aka taɓa ma tunanin a ce akwai shi, haka kuma bayan nan ma ba wani Allah da za a samu. Kaga wannan yana nuna cewa babu wani Allah a farko kuma babu wani Allah a ƙarshe, sai Allah abin bauta shi kaɗai. Wannan a cikin littafin Isaiah kenan. Before me there was no God formed, neither shall there be after me. Ba zai yiwu a samu wani Allah ba bayana. To ina aka samu magana cewa Annabi Isa ya zama ɗan Allah? Wannan da a cikin Tsohon Alkawari. Ka sake duba cikin littafin Ishaya, shine Isaiah, littafi na 44, a sura ta 44 aya ta 6, yake cewa haka za ya kulu rabbu maliku Isra'il wa fadihi rabbul junud ana al-awwalu wa ana al-akhir wa la ilaha ghairi. Thus says the Lord, the King of Israel and his Redeemer, the Lord of hosts: I am the first and I am the last, and beside me there is no God. Ba wani Allah bayana. Wannan me yake nunawa? Wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu. Abinda Annabi Isa ya zo da shi kenan, kai da makaranta a cikin Suratu Maryam, cewa Allah shine Ubangiji na, ma'ana ni ma bawan Allah ne. Wannan fa duk shari'ar da ta zo kafin Annabi Isa ce, wacce take cikin Tsohon Alkawari. Ka sake duba littafin Isaiah din, sura ta 44 aya ta 8, yake cewa la tartabi'u wa la tarta'u. Kada ku dinga razana, kada ku dinga firgita. Fear you not, neither be afraid. Amma a'lamtuka منذ القديم wa akhbartuka? Have I not told you from the time, and have I declared it, and have declared it? Ba na gaya maka ba tintini, na baka labari? Fa antum shuhudi, hal yujadu ilahun ghairi? You are my witness. Is there a God beside me? Ku ne shaida ta, Bani Isra'ila, akwai wani Allah bayana? Wala sakharata la a'lamu biha. Babu wani dutse da ban san da shi ba, ni kadai, in ji Allah. To sannan in ka tafi littafin Fitowa da Allah yake magana da Bani Isra'ila, wanda ragowarsu ne Allah ya turo musu Annabi Isa, Book of Exodus, littafi na a sura ta 20 aya ta 2 zuwa ta 5, Ubangiji yake cewa anar rabbu, ni ne Ubangiji, yake gaya Annabi Musa, allazi akhrajaka min ardi Misra, ni na fito da kai daga ƙasar Misra, min baitul ubudiyyati, daga wurin bauta, inda da can ku bayi ne a Misra. La yakul laka alihatun ukhra amami. You shall have no other gods before me. Ni kadai ne Allah, ake gaya Annabi Musa. To ta Annabi Isa zai zo kuma ya establishing wani Allah bayan gashi Annabi Musa wanda Annabi Isa ya zo jaddada risalarsa kuma ya ce haka? To idan ka tafi Sabon Alkawari, ko kuma a Tsohon Alkawarin ma, bayan Annabi Musa da dadewa aka yi Annabi Dawud, wanda yana cikin zuriya Annabi Musa, shi ma yana cikin Bani Isra'il. To Annabi Dawud alaihi salam shi ma ga abin da ya ce a cikin First Chronicles, Akhbarul Ayyam kenan, ko kuma second abin nan Chronicle ta biyu ba ta farko ba, a cikin sura ta 6 aya ta 14, ga abin da Annabi Dawud yake cewa: ayyuhar rabbu ilahu Isra'il, ya Ubangiji wanda kai ne Allan Annabi Yaqub, la ilaha mithluka fis sama'i wal ardi, ba wani abin bauta da gaskiya wanda yake irinka a sama da ƙasa. In ji Annabi Dawud kenan. Wanda duk ya ce akwai Allah uku, to ya saba wa saƙon da Annabi Dawud ya zo da shi. Haka Annabi Dawud ya faɗa, yake cewa: O Lord God of Israel, there is no God like you in the heaven nor in the earth. Zuwa ƙarshen abin da ya faɗa.
To haka ɗansa Annabi Sulaimanu a cikin First Chronicles, shi ma Annabi Sulaimanu ya faɗa a cikin sura ta 17 aya ta 20, ya ce: "Ya Rab, ya Ubangiji, laisa mithluka wala ilaha ghairuka hasaba kulli ma sami'nahu bi adhanina." Baka da tamka, ba wani Allah bayan kai cikin duk abin da muka sani. In ji wa? In ji Annabi Sulaimanu alaihi salam. To haka Annabi Musa, bayan duka maganganun da Allah ya masa, to a cikin dai Sifirar Tasniya din, Book of Deuteronomy chapter 4 verse chapter 6 verse 4, da kansa yake faɗa, yake gaya musu, yake cewa: "Isma'a ya Isra'il, ar-rabbu ilahuna wahidun." Hear, O Israel, ku ji ya ku bani Isra'il, the Lord our God is one Lord. Ubangiji Allah, Ubangijinmu Allah ɗaya ne. Ma'ana ba Allah ɗa ba, ba Allah uba ba, ba Allah Ruhi Mai Tsarki ba. Kaga wannan a kaɗan daga cikin abubuwan da muka kawo a cikin littafin Tsohon Alkawari ya tabbatar da cewa wa annallaha wa inna Allaha rabbi wa rabbukum. Haƙiƙa Allah shine Ubangiji na kuma shine Ubangijinmu. To in ka taho Sabon Alkawari, New Testament ɗin, to Annabi Isan da kansa alaihi salam ya tabbatar da cewa ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Isa bai taɓa da'awar allantaka ba. Bisa ga littafin Marcus, Book of Mark, chapter 12 verse 28, Annabi Isa ya ce: "Faja'a wahidun min alkatabati wa sami'ahum yatahawaruna, falamma ra'a annahu ajabahum hasanan sa'alahu: ayyu wasiyatin hiya awwalul kull?" Da aka tambaye Annabi Isa aka ce, "Which is the first commandment of all?" Wace wasiya ce ita ce farkon wasiya ta wasiyoyi gaba ɗaya? Sai ya maimaita wasiyar da Annabi Musa ya yi. Fa ajabahu Yasu, sai Annabi Isa alaihi salam ya amsa wancan one of the scribes din wanda ya zo yake tambaya, sai ce: "Inna awwala kullil wasaya hiya asma ya Isra'il, ar-rabbu ilahuna rabbun wahid." The Jesus and Jesus answered, "The first of all the commandment is, Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one." Allah shi kadai ne, in ji Annabi Isa, ya maimaita abin da Annabi Musa ya zo ya yi magana. To haka dai idan kai ta bibiya za ka ga Annabi Isa alaihi salam a wasiyarsa, a umarninsa, a aikinsa, a maganganunsa, a tasarrufat ɗin, sai kuma ya ci mutunci da cin zarafi. To sai ya ba shi amsa a ciki, ya ɗauko wannan tarihin na Majma'u Niqiya, kuma yana yi yana kawo irin musamman lokacin da shi wancan ɗin ya yi da'awar cewa a addinin Musulunci ya yaɗu ne da takobi, sai ya kawo masa hujjoji da dalilai da suke nuna cewa ga fa yadda fa aka yi lokacin da aka ƙirƙiri batun Allah uku ne, waɗanda fa suka tsaya akan cewa Allah ɗaya ne fa ga yadda aka dinga yi musu, wannan an ƙona shi, wannan an masa kaza, wannan an masa kaza. To yanzu sun taso, har yanzu ba wanda ya taɓa cewa ƙarya kake yi. In ya ƙaryata kuma ya ɗauko masa dalili, ya ce masa ga dalili. Mu yanzu abin da muke shi ne, idan aka ce kaza sai mu ce a'a, ba gaskiya ba ne wannan magana. Me ya tabbatar da cewa ba gaskiya ba ne? Saboda a ciki da kuka ce kaza da kaza, kazan nan ba haka yake ba. Me dalilin ku? Ga dalilin mu. Shi yasa a nan nake ƙara kira zuwa ga ƴan uwan mu musulmai masu mai da martani, don Allah ku daina zagi, ku cire zagi a cikin magana. Mai abun faɗa baya faɗa, mai abun faɗa baya faɗa. Wanda ya zaɓi wuta yake so ya shiga, falyadhhab ila al-jahim. Ku dai naku ku yi masa bayani, iya ku ku isar da sako, kuma ku ci gaba da fito da gaskiya. Shi wannan bawan Allah muna jinjina gare shi gaskiya, kuma muna fatan Allah ya tabbatar da shi. Ubangiji Allah ya canja masa da wannan mafi alkhairin, ya zama sanadiyar samun tahawul ɗinsa wajen fa'idantar da al'umma abin da ya shafi aƙidarsu. Domin ga asalin koyar da tarbiyya nan, ka tarbiyyantar da aƙidar mutane. Kuma yana da kyau a bashi support, yana buƙatar a ƙara ilmantar da shi, ya ƙara fahimtar addinin Musuluncin, kuma ya ƙara fahimtar shi kansa abin da yake mayarwa da martani. Mu ba mu da matsala da addinin Kiristanci ba.
Ba mu da matsala da addinin Kiristanci in dai yana nufin addinin da Annabi Isa ya zo da shi ne. Matsalar mu shine abin da aka ce Annabi Isa ya zo da shi bai zo da shi ba, shi muke fitowa da shi mu ce wannan ba haka ba ne, kuma mu gyara. Kuma duk wani abu da zaka ji an kala wa musulunci a cewa musulunci in mutum ya yarda kashe shi ake yi, shi ma na ji ya yi ya tatsarraka ila mawdu'ir ridda, kuma ina kira zuwa ga waɗanda suka shani suke kusa da shi. Wannan ba Allah yunkurin da ya ba ƙaramin yunkuri ba ne. Watakila kai ko ni ko wani in yi sautinsa ba zai yi nisa ba irin shi din. A yanzu an fara cewa ai dan nanaye ne, dan nanaye auto, kuma da ba shi kuma akwai nanaye a cikin addinin. In dan nanaye ne yanzu ai ba nanaye ne ba. Abin da ya yi magana ce wacce ta shafi a comparative religion, kuma gashi yana nuna ya haska. An sako wani fasto yana magana da Hausa, to shi ma addinin naku akwai Allahu, akwai Ar-Rahmanu, kun ce bismillah Allahu Allah Ar-Rahimu Allah Ar-Rahmanu, kuma Allah uku kenan. Ka ce ai ba mu namu ba irin nasu ba ne. Inda yana buƙata to da sai a kulla majalisi a nitsa a hankali sai a fahimtar da shi, watakila Allah ya haska masa tauhidi a cikin zuciyarsa in dai da gaske yake yi. Sannan kai maganin cewa jahiliya akwai Hubal, akwai gunkin Hubal, ai abin da manzala sama ya zo ya yaƙa kenan. Jahiliya kuma ba musulunci ba ce. Ko da manzala sama ya zo ya tarar da su suna yin maguzanci irin wanda a yanzu ake shiga ake tarar da wasu suna yi, ake dawo da su kan tafarkin addini. Da manzala sama ya tashi ya yaƙi wannan maguzancin kuma ya kawar da su daga Ka'aba, aka tsarkake ta, aka mayar da ita kan tsarin da Annabi Ibrahim ya tafi ya barta. Wannan shine falan ma asafu nan taqamna minhum. Wato tunda an faɗi gaskiya, ai da sai ka tsaya yanzu kafin ka tafi challenging sai ka ce wannan gaskiyar da ka faɗa ƙarya ce, ga dalilin da ya sa ta zama ƙaryar. To shi ɗan nanaye ne, mu kuma yanzu da muke tafsiri gashi mun faɗa mun karanta. Kuma kafin mu ka bibiyi malaman da suka yi tafsiri a baya da yawa sun yi bayani. Matsalar shine ba mu cika binciko tafsiran malaman namu ba. Inda muna bincikawa za mu ji malam. Ɗazu na ci karo da tafsirin Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo tun 2018 na Suratu Maryam. Wallahi kwabo da kwabo bayanin da muka yi shi ma yayi. Da ilimi ma da ƙwarewa da gwaninta, wanda da ka ji bayanin mai ilimi mai gwaninta kai ka sani. Wannan magana gashi a cikin littafi yana nan yanzu, gashi nan na zo da shi soft copy din na Abu Zuhra, wanda wannan littafin abin nan menene menene yake ce masa, ga sunan littafin Muhadaratun fin Nasraniya, sunan littafin kenan. Littafin yana da juz'i ɗaya ne kawai, shafi 239 ne, wanda an buga shi tun 1404, almost 1984 kenan aka buga shi, wanda ya ɗauko wa'annan bayanan kuma an gagara a masa raddi. Ya yi cikakken bayani akan majami' ɗin da aka yi guda da tarihinsa da yadda suka fara da fact da maganganun da suke ciki. Kuma maganganun nan suna nan, ba wai musulmai ne kaɗai suka tabbatar da su, akwai wanda suka tabbatar da su bayan musulman. Don haka daga baya aka ƙirƙiri maganar Trinity, Allah ɗa, Allah Uba, Allah Ruhi mai tsarki. To da haka zaka ga 'yan Catholic da kuma 'yan Orthodox, su ne 'yan cocin gabas, Masar da sauransu, da kuma mafiya yawan Protestant, duka sun tafi a yanzu akan Allah ɗa, Allah Uba, Allah Ruhi mai tsarki. Ɗaya a tara da ɗaya a tara da ɗaya zai zama uku kenan, zai zama ɗaya kenan. Ɗaya cikin ɗaya ɗaya ɗaya, menene suke cewa ne? In an yi magana sai a ce ai ba za fa ka gane ba ne, tunda sai Ruhi mai tsarki ya bishe ka tukuna. Until after the Holy Spirit dwells in you, then you will understand. To kuma sai kaga mutane sun imani da wannan. Saboda muna kira zuwa ga duk wanda yake da aƙidar Allah uku ya ji tsoron Allah, in dai Allah yake bautawa, in dai da gaskiya imani da Annabi Isa. Annabi Isa ya kira zuwa kaɗai ta Allah shi kaɗai. Kuma ina asanin a ce Allah uku, bayan kuma zuwa ga Allah ɗaya ake komawa, kuma shi ɗayan shi ne kaɗai ya halitta. Kuma yanzu ko jirgin ruwa ka hau ka shiga cikin tashin hankali, Allah za ka kira. Kuma kai ka tabbatar da cewa tun da kake a zahiri baka taɓa ganin wani ɗauki da tanyo da agaji na wanda kake tunanin cewa shi Allah ba ne.
Bal ma a yanzu inda za a ritsa ka ka faɗi haƙiƙanin kunhin abin da ake nufi da Ruhul Qudus ɗin. Mu mun yadda da Ruhul Qudus mala'ika Jibril kenan. Qul nazzalahu Ruhul Qudus, nazzala bihi Ruhul Amin. Shine Ruhul Amin, shine Ruhul Qudus. In shi kuke nufi, to wannan fine, mun gane. Amma kuma idan wani abu ne na siddabarin da kuke magana, to wannan kuma abu ne da zuciya da ƙwaƙwalwa ba su taɓa fahimta. Shine a Shekul Islam yake cewa wannan nazariyar law uridat alal humur, da za a ɗauko ta a kawo wa jakai, akramakumullah, a ce ɗaya a tara da ɗaya a kuma tara da ɗaya zai zama ɗaya, ɗaya cikin uku ya zama ɗaya. Ya ce lana haƙu mustankirin, da za su yi haushi da za su nuna maka cewa wannan abu su kansu da suke jakuna ce ba su yadda ba, gaskiya ba zai yi ba, haka ba za a taɓa gane ba. To shikenan, a Majma'u Niqiya da kuma Majma'u Qustantiniya, shine Council of Constantinople na shekara ta 381, aka sake tabbatar da aƙidar Allah uku. Aka yi hukunci akan cewa shi akwai Allah ɗa, Allah uba, Allah ruhi mai tsarki, kuma dukkansu sun yi tarayya a cikin abu ɗaya ne. Saboda shi Allah ɗa, a yadda suke faɗa, an haife shi ne tun fil azal. Shi kuma Ruhul Qudus ya keto ne daga cikin uba. Sannan kuma aka sake tabbatarwa a cikin a zaman da aka yi na Maghrib, Morocco, abin nan Spain kenan a yanzu, Majma'u Tlaytla a shekara ta 589. To a wannan ne aka tabbatar da cewa Ruhul Qudus ya kuma fito daga jikin ɗa bayan ya fito daga jikin uba. To daga nan aka tashi wannan aƙida ta Trinity. Wani aƙida ta ci gaba da tafiya da tafiya, amma a gefe guda kuma an ci gaba da samun masu imani da Allah ɗaya. A kan haka ne wani sarki ya sa aka haƙa rami, duk wanda ya ce Allah ɗaya ne sai a sa shi a ciki. Shine Allah subhanahu ta'ala ya tsine musu, ya ce qutila ashabul ukhdud.
قتل أصحاب الأخدود.
Allah ya ce an tsine wa waɗanda suke haƙa ramuka. Me a cikin ramu?
النار ذات الوقود.
Al-ukhdud din wuta ce wacce take an sanya mata makamashi.
إذ هم عليها قعود.
Gashi nan an saka masu kula da ita suna zaune, duk wanda ya imani da Allah ɗaya bai ce Allah uku ba ne za a jefa shi. Sai Allah ce
وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود.
Manya-manyan suna zaune suna kallon abin da ake yi wa muminai. Me yasa ake musu haka?
وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد.
Wa ma naqamu minhum, ba komai ne yasa suka fusata suke musu wannan azabar ba, kawai sai dan sun yi imani da Allah ɗaya, Al'azizi mabuwayi, Alhamid godaddan sarki wanda yake shayabo, kawai wai saboda haka ne. To kuma za su zo su gamu da fushin Allah subhanahu wataala. To wannan abin da suka dinga yi, suka dinga yi, suka dinga yi, sai daga ƙarshe Allah maɗaukacin sarki ya kawo yanke wasu bayan da aka kai ƙara aka je aka gaya wa sarkin Roma. Shi kuma Herakal ya saki ya turo madadi daga Habasha, aka turo Abraha, aka zo aka halakar da su, aka gama da su. To shine bayan nan shi ma Abrahatan da ya sauka daga hanya a lokacin da ya zo rushe Ka'aba, Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan kuma sai duhun wannan jahilcin ya yaye, sai Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya ƙara jaddada cewa Allah ɗaya ne, kamar yadda annabi Hud yayi, Annabi Salihu yayi, Annabi Shu'aib yayi, Annabi Lut yayi, Annabi Ibrahim yayi, Annabi Ishaq yayi, Annabi Yaqub yayi, Annabi Yusuf yayi, Annabi Musa yayi, har Annabi Isa yayi. Sannan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo maimaita. Yau gashi muna karantawa, ma kana lillahi an yattakhidha min waladin, bai kamaci Allah a ce yana da ɗa ba. Subhana, tsarki ya tabbata ga Ubangiji. Idza qada amran, in ya tashi hukunta al'amari, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu. Haƙiƙa Allah shine Ubangiji na, ni da kuke cewa Allah, ni ma ba Allah ba ne, ina da Ubangiji. Fa'buduhu, ku bauta masa, ku haɗu mabauta masa. Hadha siratun mustaqim, hanyar bauta Allah ɗaya ita ce tafarki madaidaici. Fakhtalafa al-ahzabu min bainihim, amma sai ƙungiyoyin suka samu saɓani.
Kamar yadda muka yi bayani, sai Allah ya ce fawailul lil ladina kafaru min mashhadi yawmin, kaito da boni ya tabbata ga kafirai na wato halartar wani yini azimin mai girma, shine yinin tashin alkiyama. Absir bihim, kayi mamakin jin su bayan a duniya sun ƙi ji. Wa asmi, kayi mamakin ganin su bayan a duniya sun makantar da kansu. Kayi mamakin jin su bayan a duniya sun kurumtar da kansu. Yau mai tunana, ranar da za su zo mana. Ai a ranar fa basarukal yawma hadid, suna ganin abin da kai baka yi zaton ma ashe suna ganin sa. Lakin adh-dhalimuna al-yawma, sai dai lalle azzalimai a wannan rana, lakin adh-dhalimuna al-yawma, sai dai su azzalimai a duniya, fi dalalin, suna cikin bata, mubin, wanda yake bata mabayyani. Sai Allah subhanahu wataala ke cewa wa anzirhum, kuma ka gargade su, yawmal hasarati, ranan nadama da cizon yatsa. Alhasara daban da alkhasara. Alkhasara shine taɓewa, alhasara kuma shine nadama. Alhasir shine mutumin da yake cizon yatsa, ya rasa yadda zai, yana ta dana sani. Domin a ranan ne in aka ba da littafi kowa zai gane kuskurensa. Iz qudiya al'amru, lokacin da aka gama hukunta al'amari, yan wuta an ce wuta za su tafi, yan aljanna an ce aljanna za su tafi. An tasa ƙeyar yan wuta sun yi wuta, yan aljanna kuma an raka su zuwa ƙofar aljanna. Yan aljanna sun shiga aljanna tukuna, sun daidaita a cikinta. Yan wuta an garkame wuta da su, an fara babbaka musu azaba. To a lokacin nan hadisi ya tabbata a cikin Musnad al-Imam Ahmad da Sahihaini da Sunan Tirmidhi daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara yadda a gare shi, ya ce a lokacin nan bayan yan aljanna sun gama shiga aljanna, idh qudiya al-amru kenan, yan wuta sun shiga wuta, yuja'u bil maut, sai a zo da mutuwa, ka annahu kafshun amla, kamar kilin rago, farin rago kenan. Fayuqafu bainal jannati wan nar, sai a tsayar da wannan ragon wanda ita ce mutuwa tsakanin wuta da aljanna. Fayuqalu, sai a ce ya ahlal janna hal ta'rifuna hadha, ya ku yan aljanna kun san wannan? Fayashra'ibuna wa yanzuruna wa yaqulun, sai su daga kansu su hango, sai su ce na'am hadha al-maut, ya Ubangiji, a wannan mutuwa ce, waye bai santa ba, duk sanda za ta ɗauke mun ganta. Fa yu'maru, sai su ma yan wuta haka, ko kuma fa yu'maru bihi fa yuzbah, sai a zo bayan an tabbatarwa da 'yan wuta cewa wannan mutuwa ce, an tabbatarwa da 'yan aljanna, sai nan take a sa a yanka mutuwa. To ita ba mutuwa ta mutu, ta zo ƙarshe. When the death will die, shikenan kuma rayuwa ta zama ba raguwar mutuwa. Shi sa aka babbaka 'yan wuta a cikin wuta, Allah ya ce la yuqda alaihim fayamutu, ba ma mutuwar ina take, wala yukhaffafu anhum min azabiha.
والذين كفروا لهم نار جهنم لا لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها.
Yuqda alaihim Kadhalika najzi kull kafur.
كذلك نجزي كل كفور.
Wa hum yastarikhuna fiha.
وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل.
To kaji yawmal hasaratin, ranar nadama, su ce rabbana akhrijna fiha na akhrijna minha na'mal ghayra alladhi kunna na'mal. Ubangiji, a fitar da mu a wutar, za mu koma duniya mu yi abin da ba shi muka yi ba. Da mun ce kaza, mun ce kaza, yanzu za mu fasa mu dawo abin da manzanninka suka koyar. Sai Allah ya ce musu mai awalam nu'ammirkum?
أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير.
Allah ce awalam nu'ammirkum, ba mun raya ku ba, ma ya tadhakkaru fihi man tadhakkar, adadin shekarun da duk wanda ya kamata ya wa'azantu ai ya kamata a ce ya wa'azantu. Waja'akumun nazir, kuma ba haka muka ba ku, sai da ma dan sako ya zo muku mai gargaɗi, shine furfura. Kana ji kana kallo tun kana yaro danye shakaf, ka zama matashi har ka zama dattijo, ka zama tsoho tukub, kuma ka ƙi kai imani. Sannan yanzu ka ce wai akhrijna minha, rabbana akhrijna minha na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. To wannan shine wa anzirhum yawmal hasarati idh qudiya al-amr. Sai a ce da su ya ahlal jannati khuludun fala maut, ya ku yan aljanna ku ci gaba da dawwama, ba za ku ƙara mutuwa ba.
Wa ya ahlan nari khuludun fala maut, ya ce kuma yan wuta ku zauna a cikin wuta, ba za ku taɓa mutuwa ba. Inna nahnu narithul arda. Lalle.
إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون.
Allah ya ce hakika mu, in ji Allah, mu ne narithul arda, za mu gaje duniyar baki ɗaya. Ka sanar da su ya Rasulullahi, da su da abin da suka gada duk za su tafi, komai zai zama namu. Wa ilaina yurja'un, kuma izuwa gare mu yurja'una, gaba ɗaya za a mayar da su. Na'am, wadhkur fil kitab.
واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
Hasbu. To bayan Ubangiji subhanahu wataala ya gama bata a shubha ta mushrikai waɗanda suke cewa Allah uku ne, to sai kuma Allah subhanahu wataala ya ci gaba da kawo mana kissar shugaban masu tauhidi baki ɗaya, shine Annabi Ibrahim alaihi salam. Kuma dalili shine, na ɗaya, duk wani wanda yake takama da addini, yake jin addininsa daga sama yake, to babansa shine Annabi Ibrahim. Sannan kuma su Larabawa su ma kakansu shine Annabi Ibrahim. Domin Laraba, kamar da na faɗa, akwai al'arabul ba'ira, alba'ida, akwai kuma ghairuhum. Al'arabul ba'ira, alba'ida su ne wanda gaba ɗaya Allah ya shafe su, babu sauransu. Su ne Tasim, Jadis, Abil, Amalika, Jurhum, Ad, Samud. Wayannan da su da makamantansu duka babu su. Wayanda suka rage kuma sun kasu kaso biyu. Akwai al'arabul ariba, su ne 'ya'yan Saba ibn Yashjub ibn Ya'rub ibn Qahtan, wanda su ne asalin Qahtaniyawa, jiku na Laraba ne, ko dai ya zama shidan Yaman ko kuma hudun Sham. Shidan Yaman, Mazhij da Anmar da Kinda da Azd da Himyar da Ash'ariyun, ko kuma ya zama hudun Sham, Lakham da Juzama da Amila da Ghassan. Wanda duk baya cikin wayannan to baya cikin Larabawa tsantsa na asali. To akwai al'arabul musta'araba, wayanda da su ne kuma Allah ya ɗaukaka Larabawa, wayanda daga baya suka rikide suka zama Larabawa. To wayannan su ne Larabawan Hijaz, wayanda asali tsofaffin Larabawan da suka zauna kamar su Jurhum, su ne sanadiyar cakuduwa da su suka zama Larabawa, wanda kuma asalin kakansu na sama, wanda shine tarihi na bin diddigi da ƙofofi ya tabbatar da sahihancin nasabarsu zuwa gare shi, shine Adnan. Shi kuma Adnan an yadda cewa jikan Annabi Ismaila ɗan Annabi Ibrahim ne, amma daga Adnan zuwa Annabi Ismail shine aka yi saɓani. Wasu sun kawo mutum 40, wasu sun kawo mutum 10 wani abu, wasu sun kawo sama da haka. To shi yasa sai malamai masana tarihi suka ce kawai a bashi daga cewa daga Adnan zuwa Annabi Ismail. Ba wanda zai kawo maka daga Adnan ya ta jero maka ha Annabi Adam ka ce gaskiya yake yi. In ya kawo maka, to wani zai kawo maka wani wanda ba shi ba, to wanne zaka tabbatar? Shi yasa sai kawai daga kan Adnan ka ce kawai Adnan din shi kuma an yadda jika Annabi Ismail ne, amma shekara nawa ne tsakaninsu da Annabi Ismail ba. In bai shiryar da ni ba, zan zama cikin batattun mutanen nan. Can sai ga rana, ya ga rana ta fito da hasken ta, ya ce to wannan ma ta fi girma. Ita ma daga baya ta ɓace. To Ubangiji subhanahu ta'ala sai ya ba wa Annabi Ibrahim shiriya. Walaqad atayna Ibrahima rushdahu.
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين.
To duk wannan tunanin da Annabi Ibrahim yake yi, yana Allah yana sane da shi. To da Allah ya bashi annabta, ya zama shi zai yi guiding din mutanensa, sai ya fara da gida. Idh qala li abi, sai ya ce ya abati, ya babana, lima ta'budu ma la yasma'u? Me yasa zaka bauta wa gunkin da baya ji, wala yubsiru, baya gani, wala yughni anka shay'a? Ba kuma wannan gunkin ba zai wadatar da kai komai ba. In kana neman abu sai dai kai wa kanka. Ya abati, to babana, ba ɓata lokaci nake so in yi ba. Qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika. Ni fa yanzu ilimi na samu wani ilimin da kai baka samu wannan ilimin ba. Abin ba na shekaru ba ne, zaɓe ne na Allah. Fattabi'ini, ina baka shawara ka bi ni, ahadika siratan sawiya, zan shiryar da kai wato madaidaicin tafarki, hanyar da kake nan ba mai bullewa bace. Ya abati, ya babana, la ta'budi shaytan, kar ka bauta wa shaytan, domin gunki ne yake sa ku bauta masa, shaytan ne yake sa ku bauta wa gunkin nan. Bautar gunki bautar shaytan ce. Inna shaytana kana lirrahmani asiya. Shaytan fa ya bijirewa Ubangiji tun asali, kuma ubangijin nan shine ar-rahmanu, wanda ya ba ku ji da gani, ya ba ku lafiya da hankali. To shaidan maƙiyin ubangijin ne, kuma za ku bauta masa. Ya abati, ya babana, inni akhafu an yamassaka azabun min ar-rahmani. Ni fa ina jin tsoron kar azaba ta same ka daga Ubangiji ar-rahman, fatakuna lish-shaytani waliya. Kaga sai ka zama kai masoyin shaidan ne, wanda yake masoyin shaidan ne ko maƙiyin Allah ne. Wannan shine abin da Annabi Ibrahim ya gaya wa babansa. Kafin nan kuma Annabi Ibrahim ya zanta da mutanen baban nasa, yake cewa me kuke bauta wannan? Suka ce muna bauta wa gumaka.
قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين.
Hasbuka alramma, lokaci yayi. Suka ce to muna bauta wa gumaka ne, a nan muke yini muna dukufa wajen bautar su. Ƙarshe ya tattauna da su, ya nuna musu cewa wannan bautar gumakan ba za ta bulle ba, amma ƙarshe suka ƙi. To kuma sai ya dawo yi wa mahaifinsa wa'azi na musamman, kuma ya yi alkawarin in dai da ransa da lafiyarsa sai ya kulla wa waɗannan gumakan makirci da sharri, kuma za su gani. Wannan ya sa ƙarshe suka shirya masa kaidi, Allah ya tserar da shi, mahaifinsa kuma ya kore shi. To cikon isar Annabi Ibrahim alaihi salam za mu ji ta a karatunmu na gobe insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.